Assalamu alaikum al'ummar wannan gida mai albarka na ma'aikatar mai girma Matawalle.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ma insha Allahu za mu gudanar muku da maulidin da muka saba gudanarwa a duk shekara a wannan rana da ba mu manta da ita ba, domin tunawa da zagayowar ranar haihuwan shugaban halitta Annabi Muhammadu Rasulullahi,
Sallallahu alaihi wasallam.
Shugaban halitta Allah na farko da tsakiya da ƙarshen zamani, wanda Allah ya bashi shugabancin al'ummar duniya gaba ɗaya jimlatan. Saboda haka za mu gabatar da addu'a domin Allah ya yi mana fitintunu da masufofi da muke fama da ita a wannan ƙasa tamu da kuma duniyar musulmi, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Ubangiji Allah, muna roƙonka domin suturar da kaiwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ka shafe mana masifa da bala'i da fitina. Allah, muna roƙonka don girman darajar da kai baiwa fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shugaban aljannu da mutane da mala'iku da dabbobi da tsuntsaye da dukkanin halittunka. Ubangiji, ka bashi girman daraja wanda ka kira shi Sayyidina Muhammadin fil ardi wa Sayyidina Mahmudin fis sama'i, sallallahu alaihi wasallam, limamin mala'iku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To salatin Annabi 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Amin. Allah idda nufi sojan ma'aiki. Allah isaka da alheri.
Masha Allah. Sojan ma'aiki, muna godiya. Kafin mu je ga mai bayani na gaba, insha Allah muna so daga cikin maza da mata a samu wanda zai dan karanta mana abin da ya sawwaka daga cikin Alkur'ani mai girma. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي أشدد به أذري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Madalla Malam Abdul, Allah isaka da alheri.
Masha Allah. Muna so daga cikin mata a samu wanda zai dan karanta mana abin da ya sawwaka daga cikin Alkur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar.
Masha Allah. Malama Saudat, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba shine za mu ji bayani daga bakin a Sheikh Malam Salisu Fatima. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, muna farin ciki da wannan lokaci mai albarka a irin wannan guri mai albarka a rana mai albarka. Mun taru a nan gurin don tattaunawa akan wani abin da Duk duniya Allah bai girmama mu da wani abin da ya kai shi ba, shine Sayyidina Rasulullahi. Tabbas ceton Annabi gaskiya ne. Wannan kuma zai tabbatar maka da cewa ranar gobe tashin alkiyama, idan aka tashi alkiyama, ba wani abu ne manufar Ubangiji akan wannan taron ba. Taro ne wanda Allah zai nuna fifikon Annabi da sauran annabawa. Wanda ya tabbata ya inganta, za a je dukkanin gurin annabawan da suka isa. Daga cikin annabawa akwai waɗanda suka isa, gurinsu za a fara zuwa su tabbatar wa al'umma cewa babu fa wani wanda zai iya yin wani abu in ba manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarshe za a zo gurin Annabi Isa, shine zai iya haskawa ma mutane Annabi Muhammadin. Ya ce a taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma za ta ɗunguma ta taho ta zo ta zube a gaban manzon Allah. Zai daki ƙirji ya ce ana laha, ana laha, yau ne ranata, yau ne ranata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tunkari halar zatin Allah yana mai kirari. Ubangiji yayi sujada, Ubangiji zai ce ya Rasulullahi tashi, yau ba ranar sujada ba ne. Faɗa abin da kake buƙata ya Rasulullahi zan ma. Saboda Allah ya gaya masa dama wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. A sannu za mu baka dukkanin abin da kake so, saboda ai abin da ake son har tashin alkiyama ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a bashi ceto. Wato in uwa, abin da za mu gane shine ba dan Sayyidina Rasulullahi ya tashi ya nema mana wannan ceton ba, a gurin za a yi ta kuka, za a yi ta shiga masifa, baka isa ka mutu ba, kuma baka isa ka ji daɗi ba. Allah ba zai kula kowa ba in ba dan Annabi Muhammadu ba. Wato wannan ya isa ya ganar da mu cewa manzo Allah a gurinmu wani al'amari ne mai girman gaske da ya kamata mu girmama shi. Shine ma wani baiti yake cewa wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akram bihi aina. Ai ranan gobe tashin alkiyama kowane annabi ta kaina, ta kaina yake cewa ya Allah ni fa ni ma ban san halin da nake ciki ba, amma manzo Allah shi cewa yake al'ummata, al'ummata, al'ummata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai, gaskiya wannan annabin da muka samu yan uwa ya kamata mu dawo hayyacinmu, mu gane me saƙon da ya zo da shi, mu daidaita akai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi, namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi.
Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Welcome, my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online. Idan ka shiga, rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Masha Allahu, Salisu Fatima, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya.
Amin.
Al'umma, kun dai ji wane ne Annabi Muhammadu ga al'ummarsa kamar yadda malam ya faɗa. Lallai al'umma ya kamata mu gane cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa san al'ummarsa, wato mu kenan. Saboda haka tunda muka gane wannan, lallai ya kamata mu gane cewa daga Allah to sai Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ka sa muna cikin cetonsa. Ubangiji Allah ka sa Annabi Muhammad ya cece mu dan matsayin Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, daga nan insha Allahu akwai ɗan abin tanɗe-tanɗe da ɗan lashe-lashe da za a ci domin murnar wannan rana da ban manta da ita ba, kamar yanda a bayani ya gabata. Cikin hukuncin Ubangiji za mu ci abinci kuma mu yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji Allah ya ƙarawa Annabi daraja, Allah ya ƙarawa Annabi daraja, Allah ya ƙarawa Annabi daraja. Ubangiji ka zauna da ƙasar mu lafiya. Duk waɗanda ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka inganta lafiyar mu, Allah ka kare mu da kariyarka, Allah ka kyautata bayan mu, Allah ka kyautata zuri'an mu, Allah ka shirye zuri'an mu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a gidajen mu da ƙasar mu da gurin neman kuɗin mu da duk wani abu yanda za mu zauna lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah.
Bismillah. Samira Lele, tashi ke ki raba mata. Bismillah. Ku zo, Malam Haruna, ku zo nan. Ku zo ku iba a raba maza. Kowa ya samu. Kowa ya samu. A rarraba, a rarraba saboda Annabi Muhammadu. Saboda Annabi Muhammadu. Allah ya ƙara Annabi daraja.
Wani sai ya aje abinci wani.
Na ɗauna wannan. Alhamdulillah. Masha Allah.
Manzon Allah. Allah ya ƙara annabi daraja. Annabi ɗan gatan Allah sallallahu alaihi wasallam.